Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Kundin Ɗan Masani, karatu na 67, wanda ni marubucin littafin nake kawo muku. Kada manta, a karatu na baya mun tsaya inda Dallas ya gano inda matsalar take. Shi ne yake da ilimi akan wannan duniyar cikakke. Edad yanzu yanzu yake jan abubuwa. Bayan ya gama sauraron bayaninsa ne, sai Edad ya juyo ya kalle shi, har yanzu a natse yake. Gaya min, menene bambancin su dungeons ɗin da suke E rank, su ne ka ce min daga tier 1 zuwa tier 3 ko, da kuma dungeons ɗin da suka fita daga wannan mataki suka shiga matakin D rank, su ka ce su ake kira da ancient rank. To menene bambancin su takamaimai? Halittun ne da suke ciki suke da ƙarfi, ko kuma akwai wasu tarko ne a ciki? Wataƙila Dallas bai lura ba, to amma Edad shi tuni ya ma tsallake mataki na wayya za a yi su nasara akan wannan halitta ta Dragon Killer. Bai san wace halitta ba ce, to amma shi tuni ma ya ma tafi mataki na gaba, idan ma sun yi nasara yaya za a yi? Yana so ya ji wani hali za su tsinci kansu. Dallas kawai girgiza kai tare da yin ajiyar zuciya. Inda matsalar take shine D rank rebuff babban sihiri ne. Duk inda ka gani a cikin littattafai an yi zancen rebuff, D rank rebuff da sauran rebuff na manya-manyan dungeons, ba abu bane ba wanda jikin gama garin mutum zai iya ɗauka. Kaga dukkanin wani D rank dungeon ya shiga mataki na ancient dungeons. Tsananin ƙarfi da suke da shi a ainihin jikinsu wanda suke iya ture dukkanin wani ma'aboci izza da ya ƙoƙarin shiga jikinsu ya farauta. Wannan ƙarfin shi ake kira da rebuff. D rank rebuff ƙarfi ne wanda zai iya kashe hatta ma'abota izza da suke ƙololuwan mataki na tertiary awakening, in dai ba kariya suka samu ba. Ka fahimci me nake nufi? Dallas yana magana yana tambayarsa domin ya ga kallon da Edad yake masa kamar gabaki ɗaya bai ma taɓa jin wannan kalma ta D rank rebuff ba. Na fahimta, amma abin da nake so na ji shine wannan D rank rebuff ɗin zai iya kashe mutumin da yake ƙololuwar tertiary awakening. Saboda haka dai in dai ba wata kariya ce da kai ba ko wani abu na izza da zai kare ka ko mutumin da yake tertiary awakening ba a yadda ya shiga cikin waɗannan dungeons ba. Haka kake so ka ci? Dallas ya gyaɗa kai, to amma alamun fuskarsa akwai alamu na rashin jin daɗi. Wataƙila bai ji daɗin yanayin yadda Edad yake magana kamar bai ɗauki abin da gaske ba. Duk da yake ya san jirgi ɗaya suke ciki, to amma akwai yiwuwar shi ya fi fahimtar matsalar da suke ciki, ko kuma wataƙila Edad ya fahimta to amma bai damu ba. Yaya za a yi mu mu samu kariya? Edad ya tambaye shi. Kana tunani kariya kowa ne zai iya samu? Babu wata hanya da za ka samu kariya in ba ka zama sage ba. Dole kana buƙata ka zama sage. Shi ne kaɗai za ka samu kariyar da aka yadda ka shiga mataki na D rank dungeon. Ka gane yanzu inda matsalar take? Dallas yana ta so Edad ya fuskanci cewa fa akwai matsala. To amma abu na gaba da Edad ya faɗa kawai sawa ya ji zuciyarsa ta sake fusata. Ah, to idan haka ne, a matsalar bata kai inda kake ta zuzuta ta ba. Eh, dama mana, dama dole ka ce haka. Saboda kai ba ka da wani bango ne da yake tare ka zuwa shiga mataki na awakening na gaba. To amma kama ɗauka kai za ka iya yi, ni ba zan iya ba. Dole kafin shiga mataki na gaba akwai bangwaye. Sakan ɗaya da na shiga cikin mataki, da na shiga cikin duniyar D rank dungeon, a sakan ɗin zan mutu. D rank rebuff kai tsaye zai rugurguje ƙasusuwa na. Ka fahimci me nake nufi? Edad miƙa hannu ya ɗora a kan kafaɗar doki ta Dallas yana kwantar masa da hankali. Kada ka damu, za mu samu hanya. Ni zan samu hanya. Banda haka, gaya min wani zaɓi muke da shi. Wannan aiki Da Tyrant ya bamu, kamar yadda kake gaya min, idan da aiki na tsakanin tier 1 da tier 2 dungeon ko kuma tier 2 da tier 3, muna da zaɓi. Za mu iya zaɓa, kuma ba shi da dama da zai bamu shi ya ce dole ne. Zai ma iya cewa ba za mu yi ba, ya tsallake ya jefa mu zuwa dungeon na gaba kamar yadda yanzu ya yi. To amma tun da yanzu so yake ya kai mu mataki na D rank dungeon, ba mu da zaɓi, dole dole sai mun karɓi wannan aiki, muna so ko ba masu. Ko dai mu karɓa ne mai nasara mu faɗa cikin D rank ɗin, ko kuma mu karɓa aikin mu mutu muna gwadawa. Ka kenan zaɓin mu kawai shine mai nasara. Yanzu da na ƙorafi, ganin Dallas ya buɗe baki zai ci gaba da ƙorafi, sai Edith ya sake dakatar da shi. Yi min bayani akan menene wannan kyautar da aka kira da Blessing Drop. Dallas bai san me zai yi ba, saboda haka kawai sai ya fara kaɗa yar jelarsa ta doki. Yawanci yakan yi haka yayin da ya fuskanci kansa a yanayi na matsi. Ɗan zaman da suka yi har Edith ya fuskance shi. Shin haka dawakai na gaske suke, ko kuma dai wannan dokin dan mai hankali ne? Yanzu da kai magana, ni ma hankalina yana kan Blessing Drop ɗin. Duk da yake ba wai na taɓa amfani da ita ba ne, to amma tabbas na ji cewa Blessing Drop abu ne wanda ake iya amfani da shi a cikin tekun fasaha. In ka amfani da Blessing Drop, za ka iya samun bayani na yanayin fasaha da za ka samu a awakening na gaba da za ka shiga. Za ka iya cewa dukkanin fasahohi da za ka samu ba fasaha ba ce wacce wai za ka iya siya ko kuma wacce za ka iya samu a lokacin. Kawai bayaninta za ka iya samu. To amma kuma wasu daga cikin masana da suka yi rubutu a da sun ce za ka iya amfani da Blessing Drop idan kana da su da yawa, ka tambayi Immortal Dice ta baka makamai da kuma sauran kayayyaki na amfanin yau da gobe, wataƙila jakunkunan tsafi ko kuma wani abu wanda za ka iya siya daga cikin tekun fasaha. Haka ne? Saboda haka idan ina da wannan Blessing Drop ɗin, zan iya ganin fasahohi da za su bayyana misali a awakening ɗina da zan shiga na Sage. Sannan kuma zan ma iya ganin dukkanin bayanansu. Kaga kafin lokacin na riga na san me zan samu, kuma na san wacce ce za ta fi min amfani. Haka ne. Dallas ya gyaɗa kai. A lokacin sai yadda ya fuskanta tabbas wannan Blessing Drop ɗin ba ƙaramin amfani za su yi ba. Kamar misali idan aka ɗauki wannan fafatawa da ya kammala da wannan boss na Goblin Brute, da a ce tun da farko Immortal Dice bata bayyana masa cewa zai iya ƙara ƙarfin fasaharsa ta Dimensional Annihilation ba. Ya san cewa kuma idan ya ƙara ƙarfin fasaha ga amfanin da zai samu, ƙarfin zuƙa da takobin take yi zai ƙaru. Da hankalinsa ba zai kai kai ya marmaza ya ƙara mata ƙarfi cikin minti 1 ba. Da kuma minti ɗayan nan ya ƙare, wancan Goblin boss ɗin ya dawo da kansa, da tuni duk su biyun suna lahira yanzu. To amma sanin fasahar da zai samu ita ce ta sa ya yanke waccan shawarar da sauri, kuma nan da nan ya zo suka yi nasara, gashi yanzu suna amfana da nasarar da suka yi. Saboda haka tabbas wannan Blessing Drop ɗin zai yi amfani. To amma wani abu da yadda ya fara fuskanta shine wannan tekun ta fasaha tabbas tana da matuƙar amfani. Wato ba wannan ne lokaci na farko da ya ji ta ba, ko a lokacin da ya haɗa waccan fasaha, ya haɗa intimidation da fasaha ta interracial communication, ya samu fasaha wadda Immortal Dice ta bayyana masa cewa za a iya shigar da ita cikin teku na fasaha. Wato a cikin tekun fasaha ba fasahohi ba ne ba kaɗai, hatta fasahohin kama da aka samu na awakening na nan gaba suna ciki. Sannan kuma hatta wasu kayayyaki ma na izza za a iya samun su a ciki. Amma kuma ga dukkanin alamu Immortal Dice ita kaɗai ce take da iko akan wannan teku ta fasaha. Shikenan, na fahimta. Yanzu karɓi wannan. Ida da ya jefa dutse na farko mai ƙyalli, dutsen Spirit Stone, ya jefa wa Dallas shi. Wannan ya zama naka. Ni kuma Zan yi amfani da wannan longevity stone ɗin. Kada ka damu, na san cewa na ɗauki dutsen da ya fi naka daraja. To amma kamar yadda ka ce kai kana da bangwaye da za su tare ka. Ni kuma a halin yanzu ba ni da bangwayen da za su tare min hanya. Zan iya ƙara ƙarfi zuwa gaba saboda mu fuskanci wannan aiki na dole. A zahiri Edet ya ɗan yi son kai, bai ma jira Dallas ya gama yanke shawara ba. Duk kuwa da cewa Dallas ɗin a halin yanzu yana da fasaha wadda take ta Lightning Elementalist ce, kuma tabbas zai iya amfani da ita ya ci gaba da ƙara ƙarfi. Kuma babu wani bango da yanzu yanzu zai ce ya hana shi motsi, sai dai a nan gaba wataƙila. To amma kuma Edet akwai lissafin da lissafinsa shine dole ƙarfinsa suke buƙata. Wannan dai halitta guda ɗaya ce da za su ci. Dallas zai taimaka masa, to amma dai dole ƙarfinsa dai shine zai janyo su nasara, kamar yadda duk a baya ma ƙarfinsa ne ya aiki. Kuma menene dai a nan gaba yana niyyar zai biya Dallas na amfani da ya da wannan dutse. Fasaha ta farko da ya fara amfani da ita, da ya fara ƙoƙarin ƙarawa ƙarfi, ita ce fasaha Violet Rose. Fasahar da ta Violet Rose, tun lokacin da ya fito daga cikin mataki na primary awakening ya zo mataki na secondary awakening, ya ajiye ta. Menene dalili? Saboda awannin da yake buƙata sun tashi, maimakon awa 10 sun koma awa 100. Saboda haka yanzu ninkin ba ninki yake buƙata. To amma yanzu da yake da wannan shekaru baya jin wannan. Kai tsaye daga darajar ta, Violet Rose ta kai mataki na level 3. Violet Rose ta kai mataki na level 5, 6, 7, 10. Ka kai ƙololuwan mataki na secondary awakening da fasaha Violet Rose. Kuma halin yanzu kana buƙatar shekaru 10,000. Shin akwai wani bango da kake buƙata kafin ka shiga zuwa mataki na tertiary awakening? Babu. Baka buƙatar kowane bango. Menene amfaninnikan da ka samu bayan da ka ƙara darajar fasaha? Amfani na farko, fasahar da ka zaɓa ta Violet Push, a halin yanzu ratar da kake buƙata kai amfani da ita a tsakani ta ragu zuwa daƙiƙa 4. Duk lokacin da ka amfani da fasaha ta Violet Push, daƙiƙa 4 kacal kake buƙata kafin ka sake amfani da ita, saɓanin ada da sai ka jira sama da daƙiƙa 12. Daɗin daɗawa, ƙarfinka na strength ya ƙaru da 45. Ƙarfinka na willpower ya ƙaru da 18. Tun da yake yanzu kana da dama, za ka iya amfani da shi da awanni guda 10,000 Immortal Dice ta jefa ka zuwa mataki na tertiary awakening. Kana so? Eh ko a'a? Yadda kai tsaye jefa shekarun 10,000 na awanni. Kafin ka ce mai wannan ya faɗa zuwa mataki na tertiary awakening. Zaɓi fasaha. Fasaha ta farko, fasaha Universal Pull. Wannan fasaha za ta ƙara ƙarfin gravity ne a kewayenka ta yadda za ka iya finciko abubuwa inda kake. Duk level guda ɗaya na tertiary awakening da za ka motsa za ta ƙara ma agility guda 4, strength guda 5. Fasaha ta gaba da ka samu ita ce Focus. Wannan fasaha za ta baka dama ka matse ƙarfin gravity a ɗan wani waje guda ɗaya. Faɗin wajen zai zama daga milimita guda 1 zuwa milimita guda 5. Wannan zai ƙara maka ƙarfi. Ƙarfinka zai sa za ka iya sarrafa abubuwa da suke ɗan wannan wajen. Ɗan wannan ɗigon zai zamanto cewa kana da iko a kansa da za ka iya sarrafa gravity a wani ƙololuwan mataki. Kai sani cewa na ɗan wannan ɗigon za ma ka iya taɓa gudanarwar jini da yake gudana a wannan wajen. Kai ba ma wannan ba, ba ma jini kaɗai ba, hatta wasu aikace-aikace na cikin jikin ɗan adam za ka iya amfani da ɗan wannan ɗigon ka sa gravity ya tare wannan aiki, ka yi wa abokin faɗanka illa. Duk level guda ɗaya za ka samu ƙarin strength guda 7, za kuma ka samu ƙarin willpower guda ɗaya idan ka zaɓi wannan fasaha.
Farashi da kake buƙata ka yi amfani da wannan fasaha a kowane lokaci shine life energy guda 40. Sannan kuma duk lokacin da ya zamanto cewa daƙiƙa ta wuce, wannan life energy zai dinga raguwa. Idan ya ƙare, dole ne sai ka sake sa wani life energy ɗin. Fasaha ta gaba ita ce Crush Classification. Ka kamanta cewa lokacin da ka fara shigowa wannan layi na Violet Rose, fasaha ka ta primary classification ita ce Violet Crush. Kuma har yanzu Immortal Dice ta kula kana yawan amfani da ita. Me zai hana ba za ka ƙara ƙarfin wannan fasaha ba ga baki ɗaya classification ɗin naka ya tashi daga Violet Rose zuwa Crush Classification? Hakan zai baka dama ka ƙara ƙarfin gravity da kake amfani da shi. Kai tsaye zai tashi, za ka iya ninka gravity sau 15. Ba ma wannan ba, za ka iya ɗauko ƙarfi na gravity har kaso 10 daga cikin wannan fasaha ka saka shi a cikin makaminka, musamman idan takobi ce, ka adana wannan makamin, ka adana wannan gravity ɗin a cikin makamin ta yadda za ka iya amfani da shi nan gaba. Ka sani cewa duk kaso ɗaya daga cikin wannan kaso 10 zai zama daidai yake da fasaha guda ɗaya ta Violet Crush. Sannan kuma farashinsa life energy ne 40. Duk level guda ɗaya da za ka tafi a cikin tertiary awakening, wannan fasaha za ta dinga ƙara ma intelligence 2, willpower 2, willpower guda 5. Idan dukkanin wannan fasaha guda uku ba su yi ma ba, kana da zaɓi. Wataƙila fasahar da ka samu yayin da ka shigo cikin secondary awakening, fasahar Violet Push ita ce tafi baka armashi. Idan ku haka ne, to kana da zaɓi. Za ka iya canza sunan wannan classification ɗin naka daga Violet Rose ka mai da shi Violet Push Classification. Violet Push Classification zai baka dama ta yadda kai tsaye za ka rage ratar da kake amfani da wannan fasaha zuwa daƙiƙa 2. Tabbas zuwa yanzu ka fahimci ƙarfin fasaha ta Violet Push, yadda za ta iya tura dukkanin wani abu da aka aiko maka da shi. Matsalar ta shine idan ka amfani da ita kana buƙatar ka huta kafin ka ƙara amfani da ita. To amma a halin yanzu za ka iya rage wannan rata zuwa daƙiƙa 2 zarar ka canza zuwa Violet Push. Banda haka kuma wannan fasaha ta Violet Push za ta baka dama ka ƙara kare kanka. Wannan kariya za ta zo ne ta fuska guda uku. Ko dai ta fuskar kariya ta tunani, ta baka dama ka samar da fasaha ta Mind Shield. Ko dai ta baka dama ka kare kanka ta fuskar ruhi, fasaha ta Soul Protection. Ko kuma ta baka dama ka kare longevity ɗinka ta yadda idan da za a kawo maka hari da zai taɓa sinadarinka na rayuwa na longevity da izza, ba zai same ka ba. Banda haka, zarar ka zaɓi wannan classification, duk level ɗaya za ka dinga samun strength 5, willpower guda 3. Wace fasaha za ka zaɓa? Wannan lokaci Eddard ya riga ya gama yanke shawara. Na farko dai ya ga fasaha ta Crush Classification. Fasaha nan ta Crush Classification fasaha ce wadda dukkanin yanayin yadda za su fafata da mutum zai yi wahala Eddard a gama fafatawa daga farko zuwa ƙarshe bai yi amfani da fasaha ta Crush ba. Kusan yana amfani da ita har ma ta fara shiga jikinsa, yayin da zai je ya ɗaga takobi ya kai sara, daidai lokacin yake ƙarawa abokin faɗansa nauyi. Wannan ba ƙaramin taimaka masa yake ba. To amma kuma a yanzu ma fasaha ta ƙara amfani saboda me? Saboda ya samu fasaha ta takobi, fasaha da ake kira da Elven Dust. Sannan kuma ya samu takobi ta gaske, ta ƙarfe, ta Dragon Essence, ba wai da da yake amfani da ta hayaƙi ba. Saboda haka idan ka kalli wannan zaka ce kai tsaye Eddard bai ma kamata ya tsaya ɓata kansa lokaci ba. Kamata ya ma a ce kai tsaye ya canza sunan classification ɗinsa ya koma zuwa Violet Crush Classification.
Amma kuma a zahiri akwai ragowar zaɓi. Kowanne ya zaɓa akwai yiwuwar ya rasa ɗaya. Idan dai hasashen da Edith yake yi gaskiya ne, to yadda aka ce kowane ma'aboci izza yanayin layin da yake tafiya da classification ɗinsa daban ne, to akwai yiwuwar shi ma nasa daban ne. Yana ji a jikinsa inda ya riga ya canza sunan classification ɗin nan. Yanzu yana Violet Rose ana ta bashi zaɓi. Amma zarar ya canza sunan classification ɗin ya dawo Violet Push ko Violet Crush, to sai dai ya ta tafiya akan wannan layin har abada. Wato dai zaɓukan ba za su ci gaba da zuwa ba. Idan ana ba wasu ma shi yana ji a jikinsa kamar ya riga ya yi kai wani layi wanda ya ɗauki hanya. Tunda yake yanzu magana ake ta zai shiga mataki na sage a wasu fasaha. Saboda haka dai dole ne sai ya tsaya ya yi zaɓi wanda nan gaba ba zai zo ya dana saninsa ba. Mu haɗu a karatu na gaba.